Allah ya ce ku bani labari ababan tarayya da kuka sa ma Allah, kuke bautarsu tare da Allah, ko kuke bautarsu koma bayan Allah. Ma za khalaqu ma aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. Duka wannan ƙalubale Allah yana jefa shi wa mushrikai ne domin nuna musu rashin cancantar bautan abin da suke bauta wa koma bayan Allah. Dukkan halittu halittu ne na Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gudanarwa duka na Allah ne, yudabbirul amra. Allah shike gudanar da kowane irin al'amari. Allah ya ce am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da tarayya da Allah akan wani abu a sammai. Domin ta yiwu ku ce e ba su da nasu da suka halitta, amma akwai abin da suka haɗu da Allah a kai. To Allah ya ce shi ma ku nuna mun a sama ko a ƙasa. Amma atainakum kitaban fahum ala bayyinatin minhu. Allah ce ko kuma akwai wani littafi da muka ba su wadda a cikin wannan littafin suka samu dalili na bautan wani koma bayan Allah. Allah ya ce wanne ne a ciki? Ko dai ku tabbatar da cancantar waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah ta nuna ababan da suka halitta kamar yadda Allah shi ya nuna abin da ya halitta, ko wani abu da suke gudanarwa koma bayan Allah kamar yadda Allah yake gudanar da nashi. Allah ya ce to in ba su da nasu, akwai wani abu da suka yi tarayya da Allah a kai da za a ce wannan abun nasu ne su da Allah. Allah ya ce to ku nuna mana menene wannan abu. Idan shi ma babu, Allah ya ce to akwai wani littafi ne da aka ba su wadda a cikin littafin suka samu dalili na bauta ma waɗannan ababa da suke bauta koma bayan Allah. Allah ya ce bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Allah ya ce ba alƙawarin da azzalumai suke ma sashi, sashi yake ma sashi, face yaudarar juna da rudi irin na shedan, wadda ƙarshe zai zama nadama ta har abada, wadda ba za ta amfani ma'abucinta ba. Kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin manyan darussan da Suratul Fatir take karantaswa shine tauhidi. Shine abin da in ka samu matsala a gun, to ka samu matsala akan komai. In ka samu matsala akan tauhidi, ka samu matsala akan komai. Idan ka ci tauhidi, insha Allah za ka ci komai. Shine mafi girman haƙƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa bayi. Wa haqqul ibadi alallahi an ko wa haqqul lahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Saboda ka zam ibadarka, duk wani nau'i na ibada ya zam ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Kar ka yi tarayya ma Allah, zaka halaka duniya da lahira. To yau za mu tashi farkon aya ta 41. To sai Allah ya ce 42. Eh, 41 ne. Na'am.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine ya riƙe sammai da ƙasai. Allah ya ce don kar su zirɗe, kar su rikito. Wala in zalata, Allah ya ce idan za su goce, idan za su rikito, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi. Allah ya ce ku yi tunani, wa zai iya riƙe muku su bayan Allah? Sama rumfa ce da Allah ya tsayi da ita tsayuwan da ba gwafan da ya tokare ta. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha.
رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ya ce Allah shine ya ɗaga sama ya tsayi da ita kuma ta tsaya, ya ɗaga dukkan nau'i jinsin sammai ya tsayi da su bighairi amadin tarawnaha. Allah ya ce ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba, bi ma'ana kama tarawna, yadda babun to kuma babun ne ba a sa ginshikin ya tokare ta ba. E khalaqa samawati bighairi amadin tarawna. Allah ya halicci sammai ba tare da ya sa wani gwafa da zai tokare ta ba. Aya ce ko ba aya ba? Aya ce babba.
To Allah sai ya ce, inna Allah yumsiku samawati, Allah shi yake riƙe da sammai wal arda da ƙasa an tazula don kar su zirɗe su rikito. Wala in zalata, Allah ce idan sama za ta goce, idan ƙasa za ta goce, in amsaka kuma min ahadin min ba'dihi, Allah ya ce ku sani ba fa wanda zai iya riƙe muku su in ba Allah ba. Saboda aminci, har yau duniya ba ta yi wani abu na kota kwana in sama za ta rikito ya iya tarewa bayi ba. Almuhaiminu kenan. Saman ba ta baka tsoro kamar rufin ɗakinka, saboda ya amintar da kai. Ka fi tsoron rufin ɗakinka a kan sama. To kai abin da ka yi, dabaranka da wayonka da injiniyoyinka, duka dabaran kowa ya ƙare aka shirya wannan abun, amma kana fargabansa, to shi kuma nashi da ba gwafin baka fargabansa. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni.
يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Allah shine wanda ya riƙe sama an taqa'a 'ala al-ardi don kar ta rikito akan ƙasa. Allah ya ce sai dai inda izinin Allah. Ranar alkiyama ai za ta yi ta fashewa, nan kuma shi ba ta izini ta fashe. Izas sama'un shaqqat.
السماء انشقت وأذنت لربها وحقت.
Ubangiji ya ce idan sama ta tsage ta fashe ta yi bindiga, Allah ce za ta yi da'a ne ma Allah. Allah in ya ce ta fashe dole ta fashe. To Allah shi ya riƙe. Ya ce Allah shi ne ya riƙe muku sama da ƙasa saboda kar su goce. Wala in zalata, kuma inda za su goce ɗin, in amsaka kuma min ahadin min ba'dihi, ba mai iya riƙe muku su kuma bayan Allah. Innahu kana haliman gafura. Allah mai haƙuri ne, Allah mai gafara ne. To sai Allah ya ce,
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aka samu billahi jahada aimanihim. Allah ya ce kafiran Makka sun rantse da Allah iya ƙarfin rantsuwarsu. Domin dama idan matsala ta taso za a yi rantsuwa, sai a rantse da Lata ko a rantse da Uzza ko a rantse da Manata. Idan abu ya kakare aka rasa yadda za a warware, sai a rantse da Allah. Malam, akwai abin da ya kai musulunci daɗi? Wallahi babu. Wallahi babu. Kuma sai in rayuwarka ta ja ka ka fara fita daga inuwar musulunci, aiki ne, a wani kasuwanci ne, aikin ko kasuwancin ya fara nesanta ka da shari'ar musulunci, a nan ne za ka gane gwargwadon fitanka, gwargwadon shiga wahalanka. Wallahi Allah, gwargwadon nisanka da musulunci, gwargwadon wahalanka. So baka samun time kai sallan azhar, sai dai ka hada azhar da la'asar. To in ka fara shiga irin wannan lokacin, ka auna bala'in da kake shiga na damuwa, ko da kana samun kuɗi. Natsuwa sai ta tafi, kwanciyar hankali sai ya tafi, kuɗin da kake samun jin daɗin su sai ya tafi. Wa aka samu billahi, Allah ya ce sun rantse da Allah jahada aimanihim, wadda iya ƙarshen rantsuwansu kenan. La in ja'ahum nadhirun, suka ce wallahi inda mai gargaɗi zai zo musu, inda Allah zai ta da annabi ko manzo ya turo musu da shi, la yakununna ahada min ihdal umam, suka ce wallahi da sun zama mafi shiriya akan kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Wannan alwashin da Larabawa suka yi kenan.
Suka ce inda Allah su ma zai aiko musu da manzo, la yakununna ahada min ihdal umam, to da sun zan mafi biyayya, mafi da'a sama da kowace al'umma da aka taba aiko mata da manzo. Wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin.
ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, inda mu ma muna da littafi ko wahayi irin yadda aka ba ma al'ummomin da suka shuɗe, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zan bayin Allah mafi nagarta, mafi bin Allah. Fa kafaru bi, Allah ce to gashi an aiko musu da manzon sai suka kafirci. Fa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu da su sani. Kasan shi Allah yana da jarrabawa. E wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirina wa nabluwa akhbarakum.
حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce za mu yi ta jarraba ku sai mun gane mujahidan cikin ku, za mu yi ta jarraba ku da jarrabawa. Allah ya ce sai mun tantance hatta labarunku. Ka zauna ka yi ta zagin mutane, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, sai Allah ya baka wannan jarrabawa. Sai a zo a ma wannan jarrabawa. Haka ne. Allah ya ce la yakununna ahada min ihdal umam, sun sha alwashi za su zama mafi shiriya akan kowace al'umma daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Allah ya ce falamma ja'ahum nadhirun, amma lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura. Allah ya ce ba abin da ya kare su da shi sai gudunsa da gudun abin da ya zo da shi suka yi. Sun ce lallai lallai inda Allah zai aiko musu da manzo, to da sai sun fi kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe bin manzon, bin shari'ar Allah, ɗa'a wa Allah da wannan manzo da aka aiko musu. To Allah sai ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su da shi sai daɗa gudun manzon, sai daɗa gudun alƙur'ani da suka yi, sai daɗa gudun manzon. Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi laqalu
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, Allah ya ce idan da mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqalu, Allah ya ce da cewa da su laula laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula, da su ce ya Ubangiji, yayi mu baka aiko mana da manzo ba? Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika, ai da ka turo mana manzo da mun bi ayoyinka sau da kafa, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu walakanta mu tozarta. Allah ai da ka aiko. Allah ce to inda ban aiko ba da haka da su. Eh, ka san Allah ya san halin kowa. Shi yasa jarrabawarsa da yake yi wa bayi sai ta fito da hakikan bayi. Kasancewa ake idan wani yayi kuɗi sai ya canza. A kuɗi bai canza kowa, fito da ainihin halinsa yake. Kuɗi bai canza kowa, Malam Ibrahim, kuɗi bai canza kowa, amma yana fito da hakikan wane ga yadda yake. Idan yayi kuɗi na walakanta mutane, to dama talauci ce bata bashi dama ya ci mutuncin mutane ba. Eh, to yanzu tunda ya samu kuɗi, halinsan ya fito gangariya, ba wai canzuwa yayi ba, halin ne dama bai fito ba.
Yanzu ya samu daman da halin zai fito.